من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallonmu a wannan tasha tamu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin alkur'aninsa mai tsarki cewa wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar dan tunatarwa tana amfanar da mummunai. Don haka bawan Allah, ko ka san abu, a ƙara tuna maka zai amfanar da kai, wanda kuma bai sani ba sai ya sani a sannan. To alhamdulillah, gashi mun samu kanmu a daidai lokacin ibada mai girma, ibadar da tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Ibadar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa alhajjul mabarur laisa lahu jaza'un illa aljanna. Mutum ya hajji kubutacce ga barin saba ma Allah, ba shi da wani sakamako in ba aljanna ba. To kuma alhamdulillahi, gashi watan Zulhijja yana dab da shiga, kuma mafi yawan alhazai a nan Madinatul Munawwara ana ta fita don tafiya Makkatul Mukarrama, wanda kuma a daidai waɗannan kwanukan Maka ce take ɗaukan jama'a, Madina kuma tana ta raguwa. To wannan dalilin yasa muka ga mu ɗan sake tunatar da junanmu akan abin da ya shafi ayyukan miƙati. To mai kallo, idan aka ce miƙati, to miƙati ya kasu kaso biyu. Akwai miƙati makani, akwai miƙati zamani. Ma'ana akwai miƙati na lokaci da lokacin ne ake yin harama da aikin hajji. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sanannu. Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana watan Shawwalu shine watan da Bahaushe yakan ce watan karamar sallah, sai watan Zulqa'ada, wannan watan da yanzu yake gashi nan dab da fita, sai kuma watan Zulhijja da zai kama. Mafi yawan malamai sun tafi akan daga kwana 10 ga watan Zulhijja, to waɗannan kwanaki na harama da hajji sun wuce. To wannan shi ake cewa miƙati zamani. To akwai kuma miƙati makani. In an ce miƙati makani, ana nufin wani guri da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iyakance dukkan wanda ya to daga kowane ɓangare na duniya. Akwai irin wannan guri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iyakance kada mutum ya ƙetare wannan guri face ya ƙudurta niyyar abin da zai yi na aikin hajjinsa, walau ya niyyar ifradi shine haji shi kadai, ko kuma ya niyyar tamattu'i shine niyyar umara, kuma gashi a cikin kwanakin harama da hajji ne, yadda in ya je ya sauke umararsa bayan ya ajiye haraminsa, in za a fita Muna kuma sai ya sake ɗaura niyyar haji, sai ya tafi ya je aikin haji tare da masu aikin haji, ko kuma ya kirani, wato ya gwama haji da umara. To waɗannan gurare miƙati, guraren da ake ɗaura niyya guda biyar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa su. Kuma da ya kafa su sai faɗi wata magana mai ban sha'awa, sai ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min gaira ahlihinna liman arada alhajja wal umrat. A wata ruwaya kuma liman arada alhajj aw umrat. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan gurare da ya iyakance sun tabbata ga mutanen gurin. Mutumin wannan guri a nan zai ɗaura niyya, wanda kuma da hanya ta kawo shi wannan gurin, ko da ba mutumin wannan gurin ba ne ba, to idan hanya ta kawo shi nan ne shi ma zai ɗaura niyyarsa. Kamar yanzu misali, duk wanda hanya ta kashi ta nan Madinatul Munawwara, to zai ɗaura niyyarsa ne a miƙatin mutanen Madina. Miƙatin mutanen Madina shine Zulhulaifa, wanda kuma shine yanzu za mu yi magana akan ayyukan da ya kamata maniyyaci yayi idan ya je wannan guri. Illa dai na yi mana shimfiɗa don mu gane yadda tsarin yake. Ga birnin Makka a tsakiya, kowane hanya da za a bullo taɓa kowane ɓangare a duniya, gurare guda biyar ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iyakance, kar ka wuce nan gurin sai da niyyar abin da zaka niyyata na ibada. To wannan shine ake ce masa miƙati makani, miƙati na guri inda zaka ɗaura niyya. Kuma malamai sun tafi akan cewa ita yin niyyar ka yi ta a miƙati wajibi ne. Mu lura da wannan, domin a dukkan ibada akan samu haɗewa tsakanin rukuni da wajibi, amma a ibadar aikin haji rukuni yana tafiya hukuncinsa daban, wajibi yana tafiya hukuncinsa daban. Amma duk sauran ibadu, in aka ce rukuni ko aka ce wajibi ko aka ce farilla ko aka ce mutarmi ko aka ce lazim, duk hukuncinsu ɗaya. Amma a aikin hajji da umra, idan aka ce rukuni shine ibadar da idan ba a yi ta ba ibadar ta ruguje. Amma aka ce wajibi, in an bari Ibada ba ta ruguje ba, amma dai an ɗan mata wani targaɗe, akwai buƙatar gyara. To don haka malamai suka ce shi miƙati gurin da ake ɗaura niyya, ka ɗaura niyya a gurin wajibi ne, amma ita niyyar ka yi ta rukuni ce. To yanzu ga mu a Madinatul Munawwara, maniyata ana ta dosar Makkatul Mukarrama. Na gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iyakance wa mutanen Madina Zulhulaifa, a nan ne za a ɗaura niyya. Zulhulaifa ɗin nan daga nan cikin birnin Madina, bi ma'ana daga Masjidin Nabawi zuwa miƙatin Zulhulaifa kilomita 11 ne. Ana zuwa nan to akwai ayyukan miƙati da za yi. Duk da dai waɗannan ayyuka shari'a ta halatta maka za ka iya yi daga nan Madinatul Munawwara, da idan ka je can ka rage wa kanka aiki, kawai sai dai ka shiga masallacin miƙati ka je ka yi sallah ka ɗaura niyyarka. Ayyukan da ake so a yi shine, na farko ana son a gusar da datti ga barin jiki, ma'ana gusar da dauɗa. An ce gusar da dauɗa, a gusar da dukkan abin da barinsa ƙazanta ne. Kamar misali mutum yana da gashin baki buzu-buzu, kasa wani yana nan sai ya bar gashin bakinsa buzu-buzu, wal iyazu billah, har ka gama in ya zo zai sha abu a kofi, shi ma gashin bakin leƙawa yake, sai ya tsoma nasa kan a ciki, shi ma sai ya sha. To wannan ƙazanta ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu riƙa mai datse, rage gashin bakinmu. To mutum ya ga gashin bakinsa ya yi tsawo, yana da buƙatar ragewa da gyarawa, a'a, ya gyara kafin ya je ya shiga ibadar aikin hajji ko umara. Ko mutum a'a ya duba gashin hammatarsa sai gan shi ya fito ya yi buzu-buzu, wanda kuma gashin hammata barinsa fa ƙazanta ne. Shi yasa malaman sunna suka ce yana da kyau ga mai yawan fitar gashi a jikinsa duk kwana 40 ya riƙa kula da tsabtace gashin hammatarsa, domin barinsa ƙazanta ne. Kana barinsa duk inda ka shiga rana da gumi ya ɗan da ka kana motsawa, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaka ji me wani abu yana kawo mutane hari a cikin hancinsu. To addinin musulunci ko addinin tsafta ne. Duk wanda ka gan shi a cikin musulunci yana ƙazanta, shi ne ƙazamin, amma ba musulunci ba. Shi addinin musulunci tsaftace mabiyinsa yake yi. To don haka sai a cire gashin hammata. Haka nan a duba gashin mara, shi ma idan da buƙatar askewa a aske. Bayan wannan a duba farce, farce idan yana da buƙatar yankewa, to shi ma sai a yanyanke. Za ka iya yin wannan aikin daga nan Madina. Sannan idan aka zo za a saka shi harami ɗin, lokacin da aka zo miƙati ko kuma kayi daga nan Madina, ana son a yi wanka. Mutum ya yi wanka don ya daɗa mai tsabtacewa da tsabtace jikinsa, ya yi wanka sannan zai ɗora haraminsa. Amma ina nanatawa, in ka yi daga nan Madinatul Munawwara to ka rage kanka aiki, babu laifi, shari'a ta yadda. In kuma ka bari sai ka je miƙati ka yi, wannan baka da laifi, shari'a ta yadda. To waɗannan ayyukan su ake ce so idan ka zo miƙati ka yi. Idan baka yi su a Madina ba, ka bari sai da ka je Zulhulaifa ka je miƙati, to za ka yi waɗannan ayyuka a nan miƙati, amma ka lura da lokaci saboda abokanan tafiyarka tsai da su a daidai wannan lokacin zai iya bada matsala. Saboda haka ka lura ka yi aikin cikin tsanaki, amma ba tare da ka ci lokacin da za ka ɓata wa abokanan tafiya lokaci ba. Idan ka shiga ban ɗaki ka je, duk bayan ka tsaftace wannan, misali kama fara daga nan Madina kamar yadda na baka shawara, ka yanke farcenka, ka yi askinka, ka gama komai, wankan ne ka gaba za ka yi ba sai ka je miƙati, baka da laifi. Da ka je ban ɗaki ka shiga ka yi wankanka, kai namiji, shari'a ta baka dama za ka iya ɗan shafa turare, musamman a guraren da in rana ta dake ka kai gumi za a ji wani abu yana tashi a jikinka. Uwar mummunai, amaryar babban gida na Aisha, Allah ya kara mata yadda, a hadisin Muslim ta ba mu labari Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo zai ɗaura haraminsa, ta zo masa da turare aka shashafa a jikinsa mai tsarki. To wannan sai ya nuna kai namiji kana da damar ka shafa turaren a jikinka, amma ba ka ga ba a jikin haraminka ba. Ina son ka lura da wannan, ba a jikin haraminka ba, a jikinka ake so ka shafa. Haraminka ba za ka shafa masa turare ba. Shikenan sai ka ɗaura haraminka. Kuma dama ga kai namiji, lokacin da ka je miƙati ka yi waɗannan ayyukan a Madina ka rage, kana shiga ban ɗaki za ka yi wanka, kayanka na al'ada da ka cire ka rataye, to idan ka ƙara wanka harami za ka ɗauko ka ɗaura, ba za ka ɗauko wannan kayan naka na al'ada ka mai da su ba. Bayan ka goga turarenka to za ka ɗauko harami. Kai namiji, abin da shari'a ta yadda ka ɗaura kawai a jikinka shine abu guda biyu, zani da mayafi. Amma duk wani abu na tufafi babu dama, ba za ka yi amfani da shi ba a matsayinka namiji. Misali, ko da irin abin da mukan ce underwear, pant ne ko singileti ce.
Wannan babu dama ka yi amfani da shi. Ma'ana dai haka ake so kai namiji ka kasance, ba komai na tufafi a jikinka sai wannan zanin guda biyu. Kuma duk abin da ake ƙirga shi a tufafi fa ba za ka sa ba. Hula ana ƙirga ta a tufafi, ba za ka saka ba. Rawani ana ƙirga shi a tufafi, ba za ka ɗaura ba. Takalmi ana ƙirga shi sahu ciki a matsayin tufafi, ba za ka sa sahu ciki ba. Sai dai takalmin da yake ba sahu ciki ba, fyaɗe, kamar mu ce silifa, yadda za ka fi ganewa. Yadda kuma in baka samu silifa ɗin ba, lallai kana buƙatar kuma sa takalmi, musamman yanzu lokacin zafin rana, ko baka da takalmin nan sai sawu ciki, to shari'a ta ce sai ka yanke dunduniyarsa, ya zama na lallai me dunduniyarka a waje, ya zama na takalmin ba sukub ya rufe kafarka ba. To wannan tsarin shi za ka yi, zani da mayafi kawai shi za ka sa, komai a jikinka ka cire. Amma babu laifi ka ɗaura abin da mukan ce masa kwagiri, ɗan wani maɗauri da ake ɗaurawa a kan harami, wanda a ciki kakan ɗan saka abubuwanka kamar kuɗinka, kamar wayarka, kamar waɗansu takardunka masu muhimmanci, ka saka ka ɗaure. Malamai suka ce wannan babu laifi, sai ka saka. Yar uwa, ke kuma mace, yar uwa, na dagare ki, ke ma duk waɗancan ayyukan da aka umarci namiji zaki yanke farcenki, zaki aske gashin hammataki idan da buƙata, zaki aske gashin maraki idan shi ma da buƙata, ke ma kuma zaki wankan nan. Idan kuma kika yi wankan nan, to zaki saka naki harami din. Ke naki haramin, shari'a ta baki dama zaki iya yin harami da dukkan tufafin da kika zaɓa, amma matuƙar tufafin ya cika sharuɗa guda uku. Tufafin ki kowane kala ne, zaki iya yin harami da shi, amma fa sai ya cika sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, ya zamana yadin da aka yi amfani da shi wajen ɗinka wannan tufafi yadi ne da saƙarsa ta zama sabiga, ta cika, ba shara-shara ba, ba irin wata da an ɗaga za a riƙa gano abin da yake baya ba. A'a, ke wannan ko ba ibadar aikin haji ba, shari'a ba ta yadda ki saka ki riƙa fita mutane suna ganin ki a haka ba, wannan haramun ne. Da a ce keɓance kike daga ke sai mai gidanki a cikin gida kika sama wannan tufafin, a alhamdulillah, wannan mahallinsa ne. Amma za ki fita kake saka tufafi mai shara-shara, balantana kuma za ki saka haraminki, to lallai tufafin ke zama ba mai shara-shara ba, saƙa cikakkiya. Sharaɗi na biyu, ɗinkin da kika ya zama ba mai matsa jiki ba ne ba. Wata za ka ga ta yi ɗinki duk tudun jikinta da kwari da inda ya doro duk sai ya bayyana a jikinta. To kada ki wa kanki wato ba daidai ba, ki ɗinka irin wannan haramin wanda zai matse jikinki ya fitar da sifar jikinki, wannan bai halatta ki haka ba. Abu uku kuma, ya zama na wannan tufafin da za ki yi haramin da shi dama ba don kwalliya aka yi shi ba. Kin san ai ke yar mace, ke kin sani akwai tufafin da akan yi don kwalliya, akwai wanda kuma me ba don kwalliya ba. Yanzu baki misali, za ki samu dogayen riguna guda biyu wacce mace za ta saka, za ta rufe mata tun daga kan kafaɗa har zuwa sawunta ta rufe. Sai ka ga wannan rigar ba ado gaba ɗaya a jikinta, yadin ne kawai aka ɗinka, illa dai daga kan kafaɗa har zuwa sawunta duk ya rufe. To kuma akan samu me irin wannan rigar dai an ɗinka ta, amma sai ki ga an mata dajiyar kwalliya tun daga wuya zuwa ƙirji, abin da ya ƙasa. To kin ga wannan ta kwalliya ce, waccan ko ba ta kwalliya ba ce ba. To idan kika cika waɗannan sharuɗan guda uku, alhamdulillah, sai ki amfani da wannan a matsayin haraminki. Kafin na bar ɓangaren ku mata, akwai wani abu da yakan faru gare ku wanda shari'a ta warware shi. Menene? Akan samu matar da za ta zo miƙati amma a lokacin ba ta da tsarki. In na ce ba ta da tsarki, kin gane me nake nufi? Bi ma'ana tana jinin al'ada na ɗabi'a da Allah ya ɗabi'anci mata da ita. To idan mace ta zo a irin wannan yanayi, ba ta da wata matsala. A nan Madinatul Munawwara, shekara ta 10 bayan hijira, annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai tafi aikin haji. Kwaɗayi da musulmi suka yi su aikin haji tare da manzon Allah sai da ya kai har matan da suke da juna biyu su ma sun tsaya sai an je da su. A cikin matan da suke da juna biyu aka samu Asma'u yar Umais, matar Saidi Abubakar Siddiqu. A lokacin tana aurensa, duk da ta auri manyan sahabbai guda uku, amma a lokacin tana auren Saidi Abubakar Siddiqu. To a lokacin tana da tsohon ciki, haihuwa yanzu ko an jima, ba wai haihuwa yau ko gobe, a'a, yanzu ko an jima. Amma duk da haka ta gaya mai gidanta Saidi Abubakar Siddiqu, Allah ya kara masa yadda, ta ce: "Mai gidana, haji da manzon Allah, ga ciki ya tsufa, ai min alfarma, a ban izini mu je tare, inda rabo na haihu a hanya, in ya so mai hajin da abin da na haifa." Saidi Abubakar Siddiqu ya yadda. Aka zo aka za aka shirya mata rumfa da akan dora akan raƙumi wanda akan ce darbuk, aka ɗora ta, aka saka ta. An fita daga nan, An je dab da miƙati fa naƙuda ta kama ta, kawai sai a ga raƙuminta yana girgiza, ana duba sai a ga wato naƙuda ce ta kama ta, haihuwa ta zo. Nan take Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ware ƙwararrun mata da kuma shi mai gidan nata Sayyidi Abubakar Siddiqu, aka ce su su tsaya, sauran ayari a yi gaba, tun da dama an zo miƙati a ƙarasa cikin miƙati. Barin su ke da wuya, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kaddara haihuwa ta. Dama hakan ya faru ne liyaqdi Allahu amran kana mafa'ula, hikima ce ta Ubangiji dan mu samu hukunci har zuwa alkiyama. Anan Nana Asma'u ta haifi ɗa namiji, da ta haife shi aka tsaftace shi, aka gyara shi irin yadda aka ma jarirai, aka saka shi a cikin zanin jarirai. Sai dai Abubakar Siddiqu ya ɗauko shi, ya ƙara so miƙati, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya miƙa masa jariri. Manzon Allah ya wa jariri ta hanika, taunan dabino da ake wa jariri. Bayan yayi, sai dai Abubakar ya ce, amma ya Rasulallah, Asma'u tana da damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, menene damuwar Asma'u? Sai dai Abubakar Siddiqu ya ce, ya Rasulallah, Asma'u idan ta haihu jinin haihuwa yana ɗan jimawa. To wannan dalilin yasa sai take samun damuwa, ta haihu gashi za a yi hajji tare da kai, sai take ganin jinin haihuwan nan ko ba zai hana ta yin aikin hajjin tare da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya murmushi, ya ce, Ababakar, ka je ka gaya Asma'u ka ce in je ne ifa'ali ma ya fa'al Alhaji gaira Allah ta dufi bilbaita ta duhuri. Duk abin da mai aikin haji yake aikatawa ki aikata, abin da kawai ba za ki yi ba shine dawafi. Sai ki bari sai jinin ki ya ɗauke sai ki je ki dawafi. Don haka duk macen da ta samu kanta a irin wannan yanayin shikenan ba ta da matsala. Haka nan wannan ƙaryar ta faru makamanciyarta akan uwar mummune, amaryar babban gida, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha an to za a tafi aikin haji, wannan dai aikin hajin tare da manzon Allah shekara ta 10 bayan hijira, ita ma jinin al'ada ya zo mata har ta nuna damuwarta ga manzon Allah. Dan a wata ruwayar ma an ce har ta fara yin kuka saboda tana damuwa kada jinin al'adan nan ya hana ta yin wato aikin haji tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To nan take Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya amaryarsa, ya ce, a Aisha, kake damu, duk abin da mai aikin haji yake aikatawa ki aikata, abin da ba za ki aikata ba shine yin dawafi, amma komai da yake aikata ki aikata. Don haka lokacin da aka zo miƙati, idan mace ta samu kanta ba ta cikin tsarki, babu wata damuwa, kuma duk aikin da ake a miƙati za ta yi. Abin kawai da ba za ta yi ba abu biyu: ba za ta shiga masallacin miƙati ba, ballantana ta yi sallah. Waɗannan abubuwan kawai su ne ba za ta yi ba. Amma yanke farce za ta yi, ya aske gashin hammata, aske gashin mara za ta yi, duk gaba ɗaya za ta yi waɗannan abubuwa. Illa dai kawai abin da ba za ta yi ba, kame da na ambata mana, shiga masallaci ne ba za ta yi ba. Shiga masallaci ne ba za ta yi ba, kuma ba za ta yi wato sallah da akan yi a cikin wani masallaci ba. Za ta yi wankanta, ta saka kayan da za ta yi harami da su. Idan ta dawo mota ta zauna a nan, sai ta ɗaura niyyarta, tana ɗaura niyyarta, alhamdulillah. Kuma ko Allahu akbar, Allah rahmanu ne, Allahu akbar, Allah da karamci yake, ba mai karamci irin na Allah. Idan mace ta zo miƙati tana cikin wannan yanayi na rashin tsarki, da ta je ban ɗaki bayan ta saka haraminta, ko kuma misali ma daga nan Madina duk ta gama komai, ta yanke farce, ta yi wankanta, duk da tana cikin jinin al'ada ta yi wanka, wannan wankan ta abudan ne, don ibada ne, ta yi wankanta, ta saka haraminta. To in an je miƙati ta yi zamanta a mota, babu buƙatar ma ta sako, tunda ba za ta je ta shiga masallaci ba, babu dama, tana cikin yanayin da ba za ta shiga masallaci ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi ingantacce yana gaya mana cewa ba zai halatta shiga masallaci a zauna ga mai janaba da kuma mai haila ba. To don haka idan ta riga ta gama shiryawa daga nan Madinatul Munawwara, sai ta yi zamanta a mota ta ɗaura niyya. Idan kuma bata shirya ba sai da ta je miƙati, to idan ta je miƙati ɗin, duk aikin da ake a miƙati za ta yi, amma an ta fito daga ban ɗaki sai ta da mota ta zauna. To rahamaniya Allah da nake so na gaya mana anan shine, duk sanda aka zo miƙati, ga waccan matar ita tana cikin tsarki, ta samu ta yi komai, ta shiga ma masallaci, har ma in lokacin sallar farilla ne an yi sallar farilla tare da ita, in ba lokacin sallar farilla ba ne ba ta yi nafila a cikin masallaci ɗin nan ta ɗaura. To ga wannan ita kuma rashin tsarkin nan ya sa ba ta samu shiga masallaci ba, ta da mota ta zauna. To cikin rahamaniyar Allah, da waccan da ta shiga masallacin da wannan da take zaune a mota, Allah Tabaraka wa ta'ala duk zai ba su lada iri ɗaya.
Zai ba su dan lada daidai. Ba za a ce a ke tunda ba ke shiga masallaci ba, bari a rage miki lada, ke da kika shiga masallaci bari a baki cikakke. A'a, ai waccan ma da ta zauna a mota ba ta shiga masallaci ba, biyayya ce ta ga dokar Allah Tabaraka wa ta'ala, biyayya ta ga dokar Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa bata shiga masallaci ba. To don haka za a ba da lada gaba ɗaya a haɗa daidai. To alhamdulillah, da fatan mun fahimci wannan. An shiga ban ɗaki, an yi duk waɗannan ayyuka, an ɗauro harami, an fito. To ana fitowa daga nan ban ɗaki za a ga guraren alwala da yawa a miƙati ɗin. To nan maniyaci zai je alwala. Idan ya alwala zai zo ya shiga masallacin miƙati. Idan ya dace da lokacin sallar farilla, ai sallar farilla da mutum. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan ya idar da sallah ta farilla a nan miƙati na Zulhulaifa, a nan ne ya ɗaura niyyarsa mai albarka. To don haka kai ma idan ka fito daga ban ɗaki, in ka shiga masallaci sai ka tarar ya dace da lokacin sallar farilla, alhamdulillah, kai ma ai sallar farilla da kai a jam'i. Ana idar da sallar farilla, kaga me sai kai abin da za ka yi na niyyarka. Idan kuma a lokacin aka samu ba lokaci ne na yin sallar farilla ba, to ba ka da matsala, sai ka shiga kai sallar ka ta nafila. Kana idar da sallar nafila, to ɗaura niyya, sai ka ɗaura niyya. Wajen ɗaura niyya akwai maganganu guda biyu da malamai suka yi, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas da kuma hadisin Abdullahi dan Umar, wanda ɗaya hadisin ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya idar da sallah a nan cikin masallaci na miƙati ya ɗaura niyya. Ɗaya kuma ruwaya ta nuna a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura niyya ne bayan ya hau taguwarsa kasuwa a har ya zo ƙarƙashin wata bishiya, a nan sannan ya ɗaura niyya. To malamai da suka ɗauki waɗannan abubuwan guda biyu sai suka fitar da matsaya kamar haka: duk wanda ya idar da sallah a miƙati ya ɗaura niyyarsa ta yi. Duk wanda ya bari sai da ya fito shi ma ya hau kan abin hawa ya zauna sannan ya ɗaura niyyarsa ta yi. Waɗansu kuma malamai suka ce to dan ma ka kore kokwanto, in kayi a can ɗin kayi a nan ɗin, duk dai niyya kai, baka fita daga miƙati ba, ka ɗaura niyyarka. Alhamdulillahi ta'ala, ka ɗaura niyyarka. To a nan wajen ɗaura niyya, a nan ne za ka ɗauki fuskar da za ka aikata ta aikin haji. Mun san aikin haji yana da fuskoki guda uku. Akwai ifradi, shine kai niyya aikin haji shi shi kadai, shi kadai za ka yi niyyar ka ɗaura niyya ta aikin haji shi shi kadai. Wannan shine ifradi, shine ifradi. To idan ya zamana ifradi za ka ɗaura niyya, to alhamdulillahi ta'ala, sai ka ɗaura niyyarka ta ifradi a daidai wannan lokaci ɗin, sai ka ɗaura niyyarka ta ifradi. Kuma kowace niyya da ka sani ta ibada, in aka ƙudirce ta a zuci ba sai an furta a baki ba. Amma a ibadar aikin haji ana so bayan zuciya ta ƙudirce, bakin shi ma ya furta. Don me? Don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya furta abin da ya niyyata. Sannan bayan ifradi akwai tamattu'i. Tamattu'i shine ka zo miƙati sai ka ɗaura niyyar umara, kuma a cikin kwanakin harama da hajji ne, amma sai ka ɗaura niyyar umara. Saboda idan ka ɗaura niyyar umara, da ka shiga Makka kai ɗawafinka na umara, kai sa'ayi, tun da dama ita umara rukuninta guda uku ne. Rukuni na farko niyya, rukuni na biyu ɗawafin umara, rukuni na uku kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa. To mutum ya ɗaura niyyar umara a cikin kwanakin harama da hajji, to kaga da ya shiga birnin Makka ya ɗaura niyya a miƙati, ya yi ɗawafinsa na umara, ya yi sa'ayi, shikenan. Me ya rage mai? Ya aski, ya ƙara umararsa, sai ya cire haraminsa ya dawo daidai da ɗan zaman gari. Duk da abin da aka hana shi yi saboda harami a jikinsa, yanzu an ba shi dama ya ci gaba da yi. Sai za a fita Muna, sannan sai ya ɗaura niyyar hajji daga nan masaukinsa, sai a tafi Mana tare da shi, kuma ya shiga ibadar aikin hajji. Shi Allah yake cewa faman tamatta bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi. Wanda di ya ji daɗi ta hanyar yi umara a kwanakin harama da haji kuma ya zarce aikin haji, to ya ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. To fuska ta uku kuma shine kirani. Ka gwama haji da umara a lokaci guda ɗaya, ka haɗe su, ka ƙudurta niyyar su za ka yi su a haɗe, shine kirani. Wanda idan ka je duk aikin da ka yi, aiki guda ɗaya ne, amma ya zama abin da Bahaushe ke cewa ka jefe wato tsuntsu biyu da dutse guda ɗaya. Ka yi aikin guda ɗaya, amma aikinka a lokaci ɗaya na umara ne, kuma aikinka a lokaci ɗaya na hajjinka ne. Wannan shine kirani. To a nan ake so maniyyaci na miƙati a nan zai ɗauki wannan ɗaya daga cikin fuskokin nan guda uku ya ɗaura niyya da shi. A ƙarshe, kar mu manta, idan mutum ya zo cikin ɗaura niyya, waɗannan fuskokin guda uku, duk wanda ya ɗauri niyyarsa, to idan ya furta ana so kuma ya haɗe da talbiya.
Misali, mutum ya ɗauki ifradi, ya ce misali bari in ifradi, ya ɗaura niyya, ya ce labbaik Allahumma hajjan. To ana so me ya haɗe da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Shikenan, ya ɗaura niyyar ifradi. Kuma yana ɗaura niyyar, yana yin wannan talbiyar, to yanzu fa ya zama baƙon Ubangiji, yanzu ya zama mai harama, yanzu ya zama akwai da abubuwan da aka halatta masa, amma yanzu ba a yadda ba, an haramta masa, shine mahazurat. Saboda me? Ya riga ya shiga harami, yanzu ya zama kacokan nasa, komai nasa ya sadaukar, ya miƙa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To idan mutum ya waɗannan ayyuka, shikenan, daga nan za a bar miƙati a tafi kuma Makkatul Mukarrama, za a yi ta yawaita yin talbiya. Saboda yawaita yin talbiya ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a kansa matuƙa da gaske, amma gani da lokaci ya ɗan kalle mu, to dole za mu ɗan gimtse a nan insha Allahu ta'ala. Cikin 'yan uwa wani kuma za a samu wanda zai ɗora daga inda na tsaya a bayani. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fa'idantar da mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu hajjin mabarur, Allah Tabaraka wa Ta'ala waɗanda ba su sami zuwa ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su ikon zuwa. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.